Me yasa ƙasashen yammacin Turai da Amurka da kuma 'yan kanzaginsu suka ga cewa dole ne su kafa wata babbar ƙungiyar tsaro bayan yaƙin duniya na biyu? Wace irin barazana ce ta sa suka haɗa ƙarfinsu domin kare junansu ta hanyar kafa ƙungiyar tsaro ta NATO? Kuma ta yaya ƙungiyar tsaro ta NATO ta zama mafi ƙarfi kuma mafi tasiri a tarihin ƙawancen soja na ƙasashen duniya? A cikin wannan shiri za mu yi nazari kan tarihin kafuwar ƙungiyar tsaro ta NATO, wato North Atlantic Treaty Organization, dalilin da suka sa aka kafa ta, mutanen da suka taka muhimmiyar rawa da kuma tasirin da ƙungiyar ta yi ga tsarin tafiyar da tsaron duniya da ma siyasar duniya baki ɗaya. Bayan ƙarshen yaƙin duniya na biyu cikin shekara ta 1945, nahiyar Turai ta kasance cikin mummunan hali. Birane sun lalace, tattalin arzikin ƙasashe da dama ya rushe, kuma jama'a a nahiyar Turai suna cikin mawuyacin hali sakamakon tagayyara ta dalilin yaƙin duniya na biyu. A lokaci guda kuma Tarayyar Soviet ta Rasha ta fara faɗaɗa tasirinta da kuma ikonta zuwa wato yankin gabashin Turai ta hanyar kafa gwamnatocin kwaminisanci na wato tsarin gurguzu da kuma tsarin wato abin da ake kira zafi a mulki a ƙasashe kamar Poland, Hungary, Romania, Bulgaria da gabashin Jamus, wato Eastern Germany. Wannan faɗaɗawar tasirin Tarayyar Soviet ta Rasha ya jefa ƙasashen yammacin Turai da Amurka cikin fargaba. Ƙasashe irin su Birtaniya, Faransa, Belgium, Netherlands da Luxembourg, har ma kuma da Amurka sun fara ganin cewa idan ba su haɗa kai ba za su iya fuskantar barazana daga Tarayyar Soviet ta Rasha. So da haka wannan ne ya fara haifar da tunanin kafa ƙawancen tsaro tsakaninsu. A shekara ta 1947, shugaban Amurka Harry Truman ya ƙaddamar da abin da aka fi sani a tarihi da Truman Doctrine, inda ya yi alkawarin taimakawa duk wata ƙasa da ke fuskantar barazanar wato yaɗuwar kwaminisanci a cikinta da kuma tasirin Rasha. Ya kuma yi alkawarin duk ƙasar da ta yarda za ta bi tsarin Amurka, wato ɗabbaka tsarin demokradiyya da kuma al'adun yammacin duniya, to Amurka a shirye take ta tallafa wannan ƙasa. Wannan kuma Amurka ta yi shi ne domin ta rage tasirin Tarayyar Soviet ta Rasha, kuma ita Amurkan ita ma ta faɗaɗa ikonta da tasirinta. Haka kuma Amurkan ta ƙaddamar da wani tsari da ake kira da Marshall Plan domin farfaɗo da tattalin arzikin nahiyar Turai, inda Amurkan ta dinga amfani da kuɗinta tana bawa ƙasashen Turai wani lokacin kyauta, wani lokacin kuma aro, domin su ƙara inganta tattalin arzikinsu wanda ya durƙushe sakamakon yaƙin duniya na biyu. Waɗannan matakai sun ƙarfafa dangantakar Amurka da ƙasashen yammacin Turai. To a watan Maris na shekara ta 1948, ƙasashen Birtaniya, Faransa, Belgium, Netherlands da Luxembourg suka rattaba hannu kan wani yarjejeniya da ake kira da Brussels Treaty, wadda aka yi ta a birnin Brussels na ƙasar Belgium. Wannan yarjejeniya ta kasance mataki na farko na kafa kawancen tsaro tsakanin ƙasashen yamma, kuma daga bisani ta zama tubalin kafa wato ƙungiyar tsaro ta NATO. A wannan lokaci akwai rikicin da ake kira da Berlin Blockade, wato wata katanga da aka gina wata ta raba ƙasar Jamus gida biyu, aka samar da ƙasar Jamus ta yamma, wato Western Germany, da kuma Eastern Germany, wato ƙasar gabashin Germany, wadda ita ƙasar yammacin Germany, Western Germany, ta ɗau tsarin biyayya ga yammacin duniya bisa jagorancin Amurka, kuma ta yadda za ta ɗabbaka tsarin demokaradiyya, yayin da gabashin Jamus, wato Eastern Germany, su kuma suka bi tsarin gurguzu, wato tsarin da ake kira da communism, tsarin da yake bin biyayya ga Tarayyar Soviet ta Rasha. To wannan lokacin da Tarayyar Soviet ta toshe hanyoyin shiga yammacin Berlin ta kuma gina wannan katanga, Amurka da ƙawayenta sun yi amfani da jiragen sama.
Wajen kai abinci da kayayyaki ga mutanen birnin, wato a birnin Berlin da ke yammacin Germany. Kuma wannan lamari ya nuna muhimmancin haɗin kai tsakanin ƙawayen Turawan ƙasashen yamma, wanda hakan ya ƙara ba su azama wajen ganin sun haɗa kansu tare da yaƙar barazanar Tarayyar Soviet ta Rasha. To ana cikin wannan hali kuma ranar 4 ga watan Afrilun shekara ta 1949 ƙasashe guda 12 suka rattaba hannu kan wato yarjejeniyar North Atlantic Treaty a birnin Washington na ƙasar Amurka. Kuma wannan rana ce aka kafa ƙungiyar tsaro ta NATO, wadda ta samu cikakken suna na North Atlantic Treaty Organization a hukumance. Ƙasashen da suka kafa ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO su ne Amurka, Birtaniya, Faransa, Canada, Belgium, Netherlands, Luxembourg, Norway, Denmark, Iceland, Portugal da Italiya. Manufarsu ita ce kare juna daga duk wata barazanar soja, musamman daga Tarayyar Soviet ta Rasha da ƙawayenta. Babban ginshiƙin yarjejeniyar kafa NATO shine mataki na biyar, wato Article 5. Kuma wannan sashe ya tanadi cewa idan aka kai hari ga ƙasa ɗaya daga cikin mambobi na ƙungiyar tsaro ta NATO, to sauran mambobi za su ɗauka harin a matsayin kamar su aka kaiwa. Saboda haka sauran ƙasashe za su taimaka wajen kare wannan ƙawa tasu da take mamba ta wato ƙungiyar tsaro ta NATO. Daga cikin mutanen da suka taka muhimmiyar rawa wajen kafuwar wato ƙungiyar tsaro ta NATO akwai shugaban ƙasar Amurka Harry Truman, wanda ya sanya hannu a madadin Amurka, da kuma Ernest Bevin, ministan harkokin wajen Birtaniya, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan masu ra'ayin kafa ƙawancen tun asali. Haka kuma akwai George C. Marshall, wanda ya taimaka wajen haɗa gina haɗin kan ƙasashen yamma ta hanyar shirin Marshall Plan na Amurka na ba da tallafi. Kafuwar ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ta ƙara tsananta yaƙin cacar baki, wato Cold War, wanda aka fara yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Tarayyar Soviet, kuma wanda ya raba duniya gida biyu bisa tsarin wato abin da ake kira a turance da ideology, wato fahimtar tsarin mulki da tafiyar da tsarukan wato siyasar duniya, wanda aka raba duniya ake kira da Western world da Eastern world. Western world, wato yammacin duniya, suna bin Amurka da ƙasashen yammacin Turai, kuma suna ɗabbaka tsarin demokaradiyya ne da tsarin al'adun yammacin Turawa, yayin da wato Eastern world, gabashin duniya, wato ɓangaren gabas kenan da aka sa musu suna, su kuma suke bin ko suke biyayya ga Tarayyar Soviet ta Rasha, kuma suke biyayya ga tsarin gurguzu, wato kwaminisanci da kuma ra'ayin riƙau. So da haka a shekara ta 1945, sakamakon kafa wannan ƙungiyar tsaro ta NATO, to ita ma Tarayyar Soviet tare da ƙawayenta sai suka haɗu suka yi taro, kuma suka kafa wato wani shiri ko kuma wata ƙungiya da suka kira da Warsaw Pact, wadda aka gabatar ko aka yi taron a babban birnin ƙasar Poland, wato Warsaw, kuma suka kira da wannan wato ƙawance nasu da Warsaw Pact, kuma wanda ya haɗa ƙasashen kwaminisanci na gabashin Turai da sauran ƙasashe masu biyayya ga Rasha domin su zama martani ga kafa ƙungiyar tsaro ta NATO. To bayan kafuwarta, ita ƙungiyar tsaro ta NATO ta ci gaba da karɓar sabbin mambobi. Misali, ƙasar Girka, wato Greece, da Turkiya sun shiga a cikin shekara ta 1952. Yammacin Jamus, wato Western Germany, ta shiga cikin shekara ta 1955. Sannan bayan rushewar Tarayyar Soviet a shekara ta 1991, ƙasashe da dama da suka kasance da wato suna biyayya ga Tarayyar Soviet ta Rasha sun dawo kuma sun shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Waɗannan ƙasashe sun haɗa da Poland, Hungary da Jamhuriyar Czech, wato Czech Republic. Duk da cewa an kafa ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO domin kare ƙasashenta, wato mambobinta, daga wato barazanar Tarayyar Soviet ta Rasha, bayan ƙarshen yaƙin cacar baki, wato lokacin da Tarayyar Soviet ta Rasha ta rushe, to ita ƙungiyar tsaro ta NATO sai ta ƙara samun tasiri da ƙarfi kuma ta faɗaɗa ayyukanta. Don haka ne ma ta shiga ayyukan wanzar da zaman lafiya a Bosnia da Kosovo. Sannan bayan hare-haren September 11 da Alka'ida ta kai cikin Amurka.
Ita ƙungiyar tsaro ta NATO ta shiga yaƙin Afghanistan domin yaƙi da abin da ta kira da ta'addanci. To a yau dai ƙungiyar tsaro ta NATO tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin tsaro a duniya, ko ma mu ce wato masana da dama sun tabbatar da cewar ita ce ƙungiyar ƙawancen tsaro da tafi kowace girma da ƙarfi da tasiri, kuma tana da mambobin ƙasashe sama da 30. Har yanzu tana taka muhimmiyar rawa wajen kare ƙasashenta, musamman bayan rikice-rikicen da suka shafi ƙasar Ukraine wanda take yaƙi da ƙasar Rasha, da kuma ƙara tsananta dangantaka tsakanin ƙasashen yamma da Rasha. To a taƙaice dai, kafuwar ƙungiyar tsaro ta NATO a ranar 4 ga watan Afrilun shekara ta 1949 ya kasance ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka sauya tsarin siyasar duniya da tsaro bayan yaƙin duniya na biyu. An kafa ta ne domin kare ƙasashen yammacin Turai da arewacin Amurka daga duk wata barazanar soja, musamman daga Tarayyar Soviet. Duk da cewa an haife ta ne a lokacin yaƙin cacar baka, wato ita ƙungiyar tsaro ta NATO an kafa ta ne a lokacin yaƙin cacar baka tsakanin Amurka da ƙawayenta da kuma Tarayyar Soviet ta Rasha da ƙawayenta. To amma ƙungiyar tsaro ta NATO har yanzu tana ci gaba da kasancewa muhimmin ginshiƙi na tsaro da haɗin kan ƙasashen Turawan yamma da Amurka da ƙawayensu, kuma tasirinta yana ci gaba da bayyana a harkokin siyasar duniya da tsaro har zuwa yau. To wannan shine bayanin tarihi da kuma yadda wato ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO yake a wannan shiri namu da muke muku na tarihin duniya, inda muke ɗauko muhimman al'amurori da muhimman ɓangarorin tarihin duniya tun bayan yaƙin duniya na biyu, mu yi fashin baƙi mu kuma.